Shehin Malami Huda Huda a wannan makon cikin wasiƙar tasa ya ce ya kai ziyara wajen wani amininsa ranar Asabar ɗin da ta gabata, inda ya ce aminin nasa ya tafi wajen zaɓe bayan ya zauna yana jiransa a saman wata bishiya. Shi da kansa ya lura cewar ashe dai zaɓe ake, don haka ya zauna yana ganin abubuwan da suke faruwa. Bar na haɗa ku da Malam Huda Huda domin jin bayanin wasiƙar tasa ta wannan mako. Bayan gaisuwa da fatan kuna lafiya, muna addu'ar Allah ya kawo mana sauƙin matsin rayuwa da jama'a suke ciki. Allah ya sa shugabanni masu madafan mulki su duba halin da talakawa suke ciki na tsadar rayuwa da nufin sauƙaƙa musu. Kafin na bayyana muku abubuwan da na gani yayin ziyarar da na kai wa wani amini na, idan za ku iya tunawa a wasiƙar da na aiko muku a makon da ya gabata, na yi maganganu guda biyu masu kama da juna, wato batun matasan can 'yanci rani masu zuwa kudancin ƙasar nan da sunan neman kuɗi. Haka na yi maganar yadda rayuwa take ƙara tsanani kullum, kwanan duniya farashin kayayyaki sai ƙara hauhawa suke. Babu wani wanda yake da yaƙinin yaushe wannan tsada za ta tsaya. Haka zalika na yi batun ɗabi'u da halayenmu na rashin tausayawa da tsananin son abin duniya, inda 'yan kasuwa suke cin karensu babu babbaka a duk wani abu da za su sayar, ko da kuwa abin kyauta suka samu shi. Da alama wasikar ta yi wa jama'a da dama daɗi a zuciya, domin na sami kiran waya da saƙonni shawarwari daga jama'a daban-daban. Amma zan samu lokaci don karanto muku irin waɗancan saƙonni da na samu a wani lokaci nan gaba. Malam Huda Huda ya ce ashe har yanzu da saurar na akaba akan maganganun da nake muku, musamman akan batutuwan da suka shafi tsarin demokuraɗiyya da kuma ginshiki ko jigo da shine demokuraɗiyya take numfasawa, idan babu shi to an samu tasgaro a tsarin. Demokuraɗiyya tana ginuwa ne akan kyakkyawan tsarin zaɓe mai inganci wanda jama'a ke da damar zaɓar abin da suke so ba tare da tsangwama ko katsalandan ko son zuciya ba. Abubuwan da na gani da idanuna da kuma waɗanda amini na ya shaida min a lokacin ziyarar da na kai masa sun yi kama da almara ko wasan yara. Ko da yake idan dai batun zaɓen ƙananan hukumomi ne, a ko ina ma haka ake, ba wani sabon abu ba ne ba. Na lura mutane ba su fito sosai ba wajen zaɓen. Da na tambayi dalili sai amini na ya ce, haba malam, ai ka san wannan zaɓen dakan ɗaka ne shi karɗaka, don haka wasu suke ganin ba za su ɓata wa kansu lokaci ba, domin tuni an san inda baki ya karkata. Malam Huda Huda ya ce da yawan ku kun san irin abubuwan da suke faruwa a wajen wancan zaɓe, ba sai na faɗa ba domin kun fi ni sanin hakan. Babban abin da nake jan hankali shine buƙatar tsabtace tsarin zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomi ta yadda hukumar zaɓe ta ƙasa za ta riƙa shirya zaɓe mai tsafta, zaɓen ya samu karɓuwa ga jama'a. Wannan ko batu ne da ya shafi gyaran tsarin mulki wanda 'yan doka ne ke da alhakin samar da wannan gyara zuwa gaba. Ganin yadda ƙananan hukumomi suka fi kusa da jama'a, akwai buƙatar inganta tsarin zaɓen shugabanninsu, domin kuwa wannan tsari na kaci baka ci ba ya zama wajibi a sauya shi. Malam Huda Huda ya ce su ma matasa da a kullum nake jan hankalinsu cewar su zamo na ƙwarai abin alfaharin iyayensu da al'ummarsu, da alama wasunsu har yanzu ba san inda aka dosa ba. Me zai sa matashi ya ɗauki makami domin zaɓe har ya je yana raunata ɗan uwansa? Shi fa zaɓe al'amari ne mai sauƙi, don haka dangantaka ta inwantaka da addini da zamantakewa ta gari ɗaya, addini ɗaya, yare ɗaya sun fi ƙarfin maganar biyan buƙatar wani. Duk da mutumin da za ka yi rigima a kan zaɓe saboda shi, idan ya ci zaɓen kun yi hannun riga da shi, hasali ma da kai zai fara ɓatawa. Shin mai zai hana masu amfani da 'yan banga a lokacin zaɓe su riƙa sanya 'ya'yansu cikin 'yan bangar idan har suna ganin yin banga abu ne mai kyau? Akasarin 'yan siyasar da ke amfani da 'yan banga da zarar sun ci zaɓe ba sa ƙaunar ganin 'yan banga a kusa da su har sai wata kakar zaɓen ta kewayo. Cikin fishi da ɓacin rai, Malam Huda Huda ya ce yana nasiha ga matasa da su guji 'yan siyasar da za su yi amfani da su wajen cin zarafin abokan adawa, domin zaman tare da ma'amala da 'yan shine mai ɗorewa, zaɓe kuwa da an gama ya wuce sai mai nisan kwana. Don haka duk ɗan bangar siyasa ya zamo tamkar kendir ne yana ƙonewa, wasu can na amfani da hasken. Don haka zan so na ji ra'ayinku akan yadda za a inganta harkar zaɓe da kuma kaucewa siyasar daba. Sai na ji daga gare ku, na bar ku lahiya.